Gwamnatin jihar Yobe tare da haɗin gwiwar hukumar nan ta sake gina da farfaɗo da yankin arewa maso gabashin Najeriya, wato NEDC, ta raba wa manoman jihar Yobe tallafin kayan noma da suka haɗa da taki, iri da kuma maganin ƙwari ga manoma sama da 5,000. Manzo na musamman kuma wakilin jihar Yobe a wannan hukuma, wato Dr. Ali Ibrahim Abbas, ya bayyana makasudin wannan rabon kaya a lokacin fara bikin rabon kayan.
Muhammadu Buhari ya kirkiro hukuma da ake ce mata North East Development Commission, wanda ita ce NEDC. A jihar Yobe wannan ma'aikata tana aiki hannu da hannu da mai girma gwamna Mai Mala Buni. Saboda duk abin da za a yi a jiha ana yi ne da izininsa kuma da shawarwarinsa. So sun ba da taimako na taki da rice seeds da sauran chemical da za a taimaka a manoma. Mai girma gwamna ya ba mu izini mu yi aiki da ma'aikata na noma da kuma ƙungiyoyi na manoma na Yobe domin a zaƙulo mutane daga ƙauyuka ƙauyuka a ba su taimako na wannan kayan amfanin noman saboda su koma ƙauyukansu su yi noma. Kowa ya san mahimmanci da gwamnatin jihar Yobe da shi kansa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa akan harkar noma. Wannan shine dalilin da ya sa muka gayyace ku yau. Kwamishina tana nan da sauran manyan bakinmu, ga ciyaman na ALGON, ga ciyaman na RIFAN da AFAN, duka suna nan da duk sauran shugabanninmu. Za mu ba ku wannan kaya ku koma gonakinku ku yi amfani da shi. Za mu bi ku da addu'a, Allah ya sa a samu amfani mai albarka, a samu damuna mai albarka.
Kwamishinan noma ta jihar Yobe, Dr. Mairo Ahmad Amshi, ta gode wannan hukuma da ke ƙarƙashin shugaba Buhari bisa wannan tallafi da aka turo jihar Yobe.
Don haka muna murna, muna farin ciki da ansa kira da kuka yi a wannan muhimmin taro. Kuma kafin na ci gaba, zan gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wannan tunani a haɓaka aikin gona a nan ƙasan. Ya yi mai girma gwamna ya karɓa hannu bibbiyu, kuma gashi yau duniya sun shaida manoman jihar Yobe su ma sun ansa. Babban abin da zan ce shine Allah ya yi albarka. Kuma wannan kaya da aka bayar, wanda ya ƙunshi iri na shinkafa, ya ƙunshi takin zamani, ya ƙunshi maganin kashe ƙwari da maganin kashe ciyawa, a yi amfani da shi yadda ya kamata.
Shin ko yaya wannan manoma suka ji bisa wannan tallafi da aka ba su na noma?
Sunana Alhaji Modu Maji.
Ga ka an baka tallafin kayan noma.
Naka. Kai, wallahi ina farin ciki sosai don saboda ni manomi ne sosai. Tunda kar kafin in bar aiki ina noma tukuna na zo na yi ritaya. Kuma da Allah da ikonsa ni ban taɓa samun irin wannan tallafin ba. Sai wannan karan ina gona da safe aka yi min waya cewa akwai sunanka a cikin list ɗin da za a bada taki da takin ruwa, ka zo maza maza stadium. Wallahi farin cikin da na ji, wallahi abin na ji daɗinsa.
Wannan kayan
Sunana Kolomi Usman.
Ya ka ji da wannan tallafi da
Oh, alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya sai godiya. Abin da yake faruwa, an ba abu ne wanda suka san muhimmancinsa. Duk wanda yake cikin taron nan manomi ne kuma sun san muhimmancin taki da damuna. Gaskiya godiya muke ga gwamnatin jihar Yobe da kwamiti na NEDC da kuma kwamitin da suka zaɓi wannan abin da ake bayarwa a shiya yau ɗin nan. Alhamdulillah, mun yi godiya sosai. Allah saka da alheri.
Sunana Alhaji Bula Makaku Ali, ni mazauni gari Gaidan ne.
Ya ka ji da aka baka wannan tallafi?
A tallafi, alhamdulillah, mun gode Allah, kuma Allah ya sa abin da aka ba mu ya amfane mu kuma ya amfani al'ummar mu. Mu mutanen Gaidan, wannan tallafin zai shafe mu ko zai shafi baya, kuma wanda ba samu ba Allah za su samu. Kuma muna roƙon gwamnati da ƙungiyoyin da suke taimakawa na ƙara mana taimako da ake mu manoma ne. Muna buƙatar injuna ma na bayan ruwa da ake muna noman rani, muna noman damuna. Muna fata Allah ya sa gwamnati za su je ta taimaka mana kuma ta dube mu da rahama.
Sunana ya gana Alhaji Ali daga gidan jihar Yobe.
Ya kika ji da aka baki wannan kayan noma?
Gaskiya mun yi godiya ma shugabanmu da shugabanninmu na nan ɗin gabaki ɗaya da wanda suka ba mu kayan da muka zo muka zauna aka ba mu kaya. Kowa mun gode masa yadda aka ba mu kayan nan. Za mu je mu yi noma yadda ya kamata, kuma Allah ya sa ya amfane mu, ya albarkace mu. Mun gode, Allah ya saka.
Wani kira zaki ga 'yan uwanki mata da su koma noma kamar yadda ke ma kika koma?
Gaskiya ina kira mata 'yan uwana, kowa ya mai da hankalinsa kan noma, da noman rani da na damuna duka yana amfane mu gabaki ɗaya, don mu iyayen yara ne gaskiya. Saboda haka don kar mu bar wa maza sai mu ce lalle su za su yi su riƙe mu, saboda mu ma iyaye ne, mu ma mu fita mu yi noman mu ci gaba.
Anwar Muhammad Gaidan, WTV, daga Damaturu a Najeriya.